Idan kana so ka fahimci wannan, ka tambayi Abdullahi dan Abbas. Dan manzon Allah sallallahu alaihi ya faɗa masa, yake cewa da dukkanin al'ummar duniya za su taru ala ay yanfa'uka bi shay'in, kawai dan su amfana ka da wani abu, lam yanfa'uka illa bi shay'in katabahu Allahu lak. Wallahi ba su iya amfana ka da wani abu sai da abin da Allah ya rubuta maka. To haka ma haɗuwar duniyar dan su cutar da kai, ba su iya cutar da kai sai da abin da Allah Ubangiji ya riga rubuta maka. Domin me ya ce? Rufi'atul aqlam wa jaffatis suhuf. Babu wani abin da zai faru a duniya face Allah ya rubuta shi, kuma alƙalamin da aka yi rubutun an ɗauke, takaddar da aka yi rubutun ƙaddarar ya bushe, ba a gogewa. To sai dai kowane ɗan adam kuma Allah Ubangiji sai ya ba shi dama na ya taimakawa kansa. Shi sa daga lokacin da ka zo ka ce ba za ka yi kaza ba, kuma za a yi dan.